Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. A rayuwa baya ga mahaifiyarsa da Hajja, ita ce mace ta uku da yake ganin kima da darajar tafiya da kowa. Sai sauke ajiyar zuciya na tuna cewa akwai jininta a cikin gidan. Wannan karan farko sun kwana sun tashi ƙarƙashin rufin gini guda. Tana kuma amsa sunan matarsa. Ko ba komai koya tana buƙatar yi mata kara a rayuwa, ko da komai ba zai je ko ina ba. Ko da komai takaitacce ne, amma ta cancanci ya nuna mata wannan karar. Maganganun mamaye tana da ta yi masa su awanni kaɗan da suka shuɗe. Kowa muhimmanci yake bawa zancen, kowa kulawa yake bawa yarinyar waye. Sai ya ji wayar ta sai ta da sallah, yana sallamewa ana tayar da iƙama. Don haka ya ɗauki abin sallah a gurguje fice, duk da ya so tsayawa ya tada ta kafin ya wuce ɗin. Saboda ita bai jima a masallacin ba, ana idar da sallah ya addu'o'insa da ba su wuce minti 10 ba ya fita a masallacin. Sai da ya tsaya kunna duka fitilun falon sannan ya dinga takawa a hankali nufi inda ɗakunan baccin nasu yake. A hankali ya ɗora hannunsa kan handle ɗin ƙofa sannan ya tura ta a hankali. Dundum ɗakin yake babu haske, hakan ya sanya baka iya ganin komai a ɗakin. Sai ya sanya ƙafarsa a ciki, ya miƙa hannunsa side ɗin da makunnin ƙwan lantarkin ɗakin yake ya kunna. Take haske ya gauraye ko ina tarwai. Tsakiyar katifar ya hango ta cikin kwanciyar rubda ciki. Gashin kanta mai tsayi da santsi na asalin Fulani gata da ta gada a wajen umminta. Ya yi ɗaiɗai saman filon saboda ciwon ƙirji da ya matsa mata. Ta cire ribon ɗin da ta ɗaure gashin da shi. A hankali ba tare da ya shirya idanunsa ba suka sauka kan sumar tata da kallo, wanda duk da gida ɗaya suka taso zai iya cewa bai taɓa ganin ta ba sai yau, saboda tun da can Zahra ma'abociyar zama da ɗan kwali ce ko hula. Cikin biyu baka rasa ta da ɗaya. Ummi ta riga ta sabar mata da hakan, ko da za a kama ta da kowane laifi a yi mata hukunci banda na zama babu ɗan kwali. Baya ga haka ma duk sun san halinsa. Kada ki sake ya same ki ma babu ɗan kwali a kanki. Doguwar rigar baccin jiya ce a jikinta sosai, ta tattare duka ƙaurinta a waje yake. Da yake armless ce, kana iya ganin dantsen hannunta, wanda hannun nata guda ɗaya ta sanya shi ƙasan fuskarta, ɗayan kuma ta yi baya da shi ya lankwashe sosai. Duk yadda aka yi baccin ya ɗauke ta ne a haka bata shirya masa ba. Sai ya janye idanunsa da sauri, ya yi one step step back da niyyar ficewa. Sai dai ya a matsayinsa na soja ya tabbatar da yadda ta kwanta a haka ɗin nan, idan ta tashi za ta iya wahala. Don haka sai sake turo ƙofar ya dawo cikin ɗakin, ya taka a hankali har zuwa bakin katifa. Har ya kai hannunsa zai tattare mata gashin kanta, sai janye hannun da sauri ya maida su baya kamar wanda aka sawa shokin. Tsawon saƙon 5 sannan ya sake maida hannun. Jack ya ɗaga ta da niyyar ya juya ta gaba ɗaya ya canza mata position na kwanciya. Ya manta cewa bacci take, cikin baccin ta ji kamar ana tashin ta sama. Hakan ya sa ya ta razana ba kaɗan ba. Take kuma baccin ya yanke mata, sai dai kafin ta kai ga buɗe idanuwanta ƙwaƙwalwarta ta aike mata da saƙon ɗaga ta akai. Cikin tsananin razana da ta dunƙule a cikin jikinsa gaba ɗaya tana sakin ƙara. Ƙarar da ta gigita shi saboda bai taɓa kawowa ranshi za ta iya farkawa ba. Gigita shin da ta yi da ƙarar da ta ƙwallon da yadda ta dinga ƙoƙarin zullewa daga hannun nasa, don har ga Allah ta manta a duniyar da take. Ba kuma ta gane waye ba. Hakan yasa suka zube ga baki ɗaya saman katifar ita da shi, don ita idan ya sake ta ta faɗi ita kaɗai, duk da saman katifa ne ya san dole za ta ji zafi. Gaba ɗaya ya danne fiye da rabin jikinta, da sauri cikin cool voice ɗinsa yake faɗin, "Calm down, calm down." Sai dai ina, kunnuwanta ma ba sa iya jin me yake faɗa. Burinta kawai ita ma ta ture ko ma wane ne. Ganin ta kasa gane me yake faɗi, sai ya sa hannunsa guda ɗaya ya kama haɓarta ya riƙe, cikin ɗagan murya ya sake faɗin, "Wake up mana, ni ne fa, ke ke." Sai a sanar ta ɗauki muryarsa, gaban ta yi wani mummunan faɗuwa, sai ta tsaya cak da ihun da ta soma, yayin da ya tsaya shi kuma yana kallon fuskarta na wasu sakanni. Ganin ta tsaya ya sa ya zara jikinsa a hankali ya miƙe tsaye. Har yanzu bata buɗe idanun nata ba, sai dai ta mirgina ɗaya side ɗin ta yadda za ta juya masa baya. Tana ji yadda bugun zuciyarta ya daɗu, haka nan ƙirjinta ya ƙara riƙewa, tana fidda numfashi a hankali. "Ki tashi ki sallah," ya furta yana ficewa daga ɗakin. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta miƙe a hankali ta zauna, jikinta ta bi da kallo, wani haushi ya kama ta. Yanzu a haka ya shigo ya ganta, me ma ya kawo shi ɗakinta? Sai ta ja tsaki ta miƙe a hankali saboda yadda ciwon ƙirjin nata ke daɗa ƙaruwa. A dudduƙe ta nufi ban ɗaki. Hanci da ta ringa buɗawa tana jin yadda ƙamshin turarensa ya kama jikinta. A ɗan shigarsa ɗakin, babu niyyar wanka a tare da ita, amma ta san cewa dole ta rabu da rigar. Idan ba haka ba, ba za ta daina jin ƙamshin turaren ba. Hakan yasa ta fidda rigar, ta haɗa ruwan wanka ta shiga.
Yana fidda kayan jikinsa zuwa na motsa jiki, yana jan tsaki kaɗan kaɗan, tunanin ya ƙi barin masa ransa. Me yasa bai ƙyale ta ta faɗin ba? Me yasa bai ƙyale ta faɗin ba? Da ba za ta ƙara irin wannan kwanciyar ba ma. Me yasa ma ya damu sai ya gyara mata kwanciyar ne? Haka nan ya gama shirya cikin riga armless da wando iya gwiwa, wanda hakan ya ƙara fidda ƙirar jikinsa ta ƙaƙƙarfan namiji. Da sassarfa ya fita daga ɗakin, ya bi ta falo, ya buɗe wata ƙaramar ƙofa da ta sada shi da ɗakin motsa jikin. Babban ɗakin wanda ya haɗa duk wani nau'in ƙarafa da na'urori. Kai tsaye ya haye saman ɗaya daga cikin kayan motsa jiki. Yana yi yana sauraron labaran duniya daga babbar TV ɗin da ke manne a ɗakin. Daga wancan channel ɗin idan sun gama ya juya zuwa wata. A haka sai da ya shafe kusan awa 1.5 sannan ya sauko ya ciro ɗaya daga cikin towel da ke rataye a ɗakin ya soma goge gumin jikinsa, yana zama kan wata cushion chair da ke ɗakin. Sai da ya wuce sosai sannan ya ɗauki ruwa ya soma sha, yana duba wayarsa da bai jima da kunna ta ba. Minti 15 a haka sannan ya fito daga ɗakin. Zuwa sa'an nan ya tadda falon fes da shi. Daidai lokacin kukunsa da ke ɗauke da wamas guda biyu a hannunsa da alamu girkin safe yake haɗawa ya fito daga kicin ɗin. Cikin matuƙar girmamawa ya zube yana gaida sa. Ya amsa mishi yana yin gaba, sai kuma ya dakata ya dawo da baya. Yana ɗan wani nazari, yana ganin ya kamata ya dakatar da Williams da Andre, ya canza su da mata, duk da cewa shi ɗin ya fi jin daɗin aikin maza. Williams ya kira shi. "Yes sir," ya faɗa da sauri yana aje kwanukan hannunsa saman tebul ɗin, sannan ya garzo da sauri ya zube a gaban Haidar ɗin. "Ina so na ɗan baku hutu na wata ɗaya, ba don kayi min wani abu ba. Bayan wata ɗaya zan yi magana da kai sai ka dawo. Ka jira na shirya, idan na fito zan baka abin da zaka riƙe na wata guda. Kai da Android." Sosai hankalin William ya tashi, don kowa faɗi yake ya yi sa'ar gidan aiki, ya kuma yi sa'ar uban gida mai kyauta da tausayi. "Sir, ina fata dai ba wata matsala ba ce ba." Hannunsa ya kaɗa. "Eh, kada ka damu. Za ka dawo bayan wani lokaci." "To, na gode mai gidan," ya faɗa cikin nuna girmamawa. Yana jin daɗin da ya kasance ba wani abin ya aikata ba da zai raba shi da gidan ba. Daga haka Aliyu ya wuce, shi kuma ya kama wajen dining ɗin ya ci gaba da gyarawa. A hankali ta shirya cikin atamfa riga da suka zauna sosai a jikinta, don ba ta da wata tufa da ta wuce atamfa saboda ta fi son ta sosai. Gashinta ta gyara, sai ta ware ɗan kwalinta kawai ta yafa. Tana jin yadda hanjin cikinta ke naɗewa waje ɗaya, dole tana buƙatar abinci. Sannan cajin wayar ta yayi low, tana da buƙatar jona caji, hakan ya sanya dole ta fito falon. Cajin ta jona sannan ta nufi saman dining ɗin. Ta ja kujera ɗaya ta zauna, ita kam gaba ɗaya takaicin yadda namiji ke shiga kicin goɗe goɗe da sunan kuku yayi girki take. Namiji ma kafiri. Duk tsantsamin ya Haidar ɗin ya tashi a banza kenan take rayawa a ranta. Yanzu ma banda mahaukaciyar yunwa da take ji, da kanta za ta shiga kicin ɗin ta ɗan dafa wani abu. Sai ta janyo ruwan zafi ta haɗa tea kawai ta soma kurɓa. Lokaci lokaci tana tunanin gida da abin da suke yi yanzu. Wani sashe na zuciyarta kuma tunanin makaranta take yi. Tunanin da take nesa bata ji tahowarsa ba, sai kamshin turarensa da ya cika mata hanci. Hakan ne ya ankarar da ita ta ɗaga kanta. Ashe tsaye yake a wajen yana buɗe kwanuka gami da duba duk abin da aka dafa ɗin. Sanye yake da wata faraƙal ɗin shadda. Faraƙal ɗin shirt cotton mai gajeren hannu. Sai wando tirikwata shi ma fari tas da shi, haka ma slippers ɗin kafarsa. Duk wanda ya san sa ya san shi da son farar tufa tun asali. Sai ta ajiye kwaf ɗin hannunta tana faɗin: "Ina kwana?" Baya ba fallasa ya amsa, sai dai bai dube ta ba. Kana ya ja kujera ya zauna ya fara kurɓan tea ɗin shi ma. Za ta bar wajen yana duba uban saƙonnin taya murnar da suka cika mishi waya. Yana amsa wasu, wasu kuma ya wuce. Don yawan saƙonnin da 'yan mata suka yi mishi ma ya sa ya ga alamun mace bai buɗewa, sai ya wuce kawai gaba abin shi. "Ki zauna ki rubuta duk abin da zaki iya buƙata," ya faɗa a taƙaice, sai ta amsa tana yin gaba. Ta ƙarasa wajen wayarta za ta ɗauka. Daidai sannan Williams ya buɗe ƙofar kicin ɗin zai fito. Haidar da ke cin chips ya kalli ƙofar ya maida idanunsa ga farantinsa. Sannan ya ce masa ya koma ya fita ta baya. Ya jira shi a waje, zai same shi a can. A ladabce ya amsa ya maida ƙofar ya rufe ɗin. Tana cire wayar sai ga kira ya shigo. Dr. Nasirin ce wadda tun ajiya suka yi musaya numbers na juna. Sai ta ji daɗin kiran nata. Don haka ta wuce da hannunta zuwa ɗaki. Sai da ta shiga ta samu waje ta zauna sannan ta ɗaga. "Mrs. Dabo, an tashi lafiya?" Murmushi Zahra ta yanayin faran faran ɗinta kamar na Hindatu. Sai dai nata mature yake kamar yadda take natsatsiya tun daga fuska. "Lafiya lau, amaryar Jafar," dariya kaɗan ta saki. "Amarci ai mun bar muku, mu da muka kwana biyu." Sosai suka gaisa a sake kamar wasu tsoffin ƙawaye, sai ta ce da ita: "Ya shirye-shiryen an jima kuma? Kin ganni a wajen gyaran kai ma. Kantin wata babbar makeup artist ce.
Na ce ko a nan za a mana makeup na anjima? Eh, in yi mana booking. Sai su biyo su ɗauke mu daga nan mu wuce ko? Idanu Zaran ta waro waje dan ƙari. Yo ita ai ta ma manta da wani zancen dinner ta anjima. Baya ga haka ma ina ita ina saka kanta inda Allah bai kai ta ba. Shi kansa uban gayar bata ga fuska ko alama ba, bare ma a je ga batun zuwa makeup. Waye ake ta bare ya ga ta daɗe. Allah ya taimake ta take ƙaryar da za ta yi ta kwaci kanta ba tare da Nasiru ɗin ta fuskanci komai ba. Sai ta karyar da murya. Ayya, zan so hakan, amma kin san halin shi fa. Ban jin anjiman nan zai yarda na je. A'a, ya zai min hakan, amma da bai kyauta min ba. Oga, da bai kyauta min ba ko Oga Haidar. Kuma ai ya sani Mrs. Mr. and Mrs. ne. Let me call Jafar ya masa magana ya barki. Tana ƙoƙarin tsaida ta tuni har ta katse wayar. Sai ta bi ta da sauri. Sai dai an shaida mata busy, haka ya tabbatar mata har ta kira shi din. Wayar ta aje ta ɗora hannu saman kan. Inna lillahi ta faɗa. Tana jimantawa kanta. Sai ta damu gaba ɗaya ta kuma zauna zaman jiran jin abin da zai biyo baya. Minti 5, minti 10, 20, 30, awa 1, 2, 3, shiru da Nasirin bata kira ba. Ta ce mata komai ba. Hakan sai ya sa hankalinta ya kwanta. Ta ci gaba da sabgarta cikin ɗakin. Cikin awa ta 4 ta ji ana knocking a ƙofar falon, sai ta share saboda tana tsammanin yana cikin gidan. Jin knocking ɗin na sake daɗuwa sai ta aje wayar da ta miƙe. Shiru falon babu kowa, saman tebur ɗin ma babu komai. Duka an kwashe. Ɗauke idon ta ta isa ƙofa ta buɗe, mace ce a tsaye sanye da uniform na sojoji. Fara ce yar tsamarmara mai ƙaramin jiki. Gefen ta wata ce sanye da kayan gida. Sai dai ita waccan ɗin tana da garin jiki. Cikin fara'a suka soma gaida ta. Ta amsa musu fuska a cikin sannan suka fara mata bayani. Oga ne ya aiko mu za a shigar da kaya, sannan kuma idan kin shirya za mu kai ki. Matsawa ta suka fara shiga da kayan abinci ne da su lemuka da drinks, sai dai kuma bata gane idan ta shirya ba. Don haka ta jawo wayarta sai ga kiran Dr. Nasiru. Dear ya ce ki zo amma fa ki hanzarta. Wata ake yi wa daga ita sai mu. Okay to, ta faɗa ba don ranta ya so ba. Don dai kawai bata so ta yi wani abin ne da zai fallasa abin da ke tsakaninsu da Haidar ɗin. Sannan bugu da ƙari idan ta fita ko banza ta ga gari. Ta huta da wannan zaman kurkukun da ta wuni tana yi. Ɗaya daga cikin su ce ta buɗe mata bayan lafiyar motar ta shiga, sannan su ma suka shiga suka tada motar suka fice. Mai gadi ya ja ƙofar ya rufe. Babban guri ne wanda kana kallon sa kasan ya tattara mata masu aji da wayewa. Tana shiga masu karɓar customers suka tare ta. Ta tambayi inda Dr. Nasirin ɗin take, suka mata jagora. Oyoyo, kin yi sauri amma. Dr. Nasirin ɗin ta faɗa cikin fara'an nan tata, sai Zaran ita ma ta murmushi tana zama inda ta matsa mata. Suka shiga hira kafin a zo kansu. Dr. Nasirin ɗin ce ta fara ta ce a fara yi wa. Tana addu'ar Allah ya sa lokaci ya ƙure kafin a zo kanta, don har ga Allah ba ta so. Sai dai addu'ar ta bata ci ba. Nan da nan aka gama yi wa doctor ɗin aka zo kanta. "Light makeup please, sis," ta faɗa mai yi mata kwalliya. Okay, ta ce tana gyaɗa kai kawai. Cikin ƙalilan ɗin mintuna sai ga Zaran kamar an sauya ta da wata. Bakin Dr. Nasirin ya ƙi rufuwa cewa take, "Ke fa kada ki ba da 'yan maza yau, wallahi kada ki sa oga da yayi abin kunya a gaban mutane. Kin ganki kuwa?" Murmushi kawai ta yi bayan ta kalli fuskar ta a madubi ita ma. Tana sake duba Nasirin ta aje mata wata leda gabanta. "Ga kayan mu da za mu saka tunda ba a gayyace mu biki ba. Da diye ya ce min sun haɗu da Saja ta ce masa kin zo, na tanadar mana don mu saka iri ɗaya." Kai kai kai, duka dai doctor. Haba, babu komai, mu saka sai su mana ɗauri ko? Don na ga text on day ya ce suna hanya. Ta yi magana tana ware zaninta. Wani irin lace ne mai azabar kyawu da ɗaukar idanu. Butter color ɗinkin da aka masa ya yi masifar dacewa da shi, haka nan Zaharan ma kamar dan ita aka ɗinka shi, kamar yadda ya zauna Dr. Nasirin ɗin sosai ita ma. Sai duka kallo ya koma kan sanda aka gama wa Nasirin ɗauri aka fara yi wa Zahara nata. Daidai sanda aka gama kira ya shigo wayar Dr. Nasirin, ta ɗauka da hanzari. "An gama dai, ga mu nan." Sai ta sauke wayar tana duban Zara. "Ke, ubanki ya matsu yana ta mita. Mu je." Duk da Zara ta so da Dr. Nasirin ta barta ta biya kuɗin kwalliyar ƙememe ta iya haka ta biya, sannan suka ɗauki kayan suka fito. Ya ja tsaki gami da kallon agogon hannunsa ya fa irga. Idan banda kada Jafar ya ga kamar ya watsa masa ƙasa a idanu, bai ga abin da zai dakatar da shi zaman jira ba. Shi totally ma bai shirya zuwa wajen dinner ɗin ba gaba ɗaya, haka ne yake jin bai san yadda matansu ke kara kaina a tsakiyarsu, sai ke ga sam hakan bai dace ba. Karo na ƙarshe da ya kalli agogonsa ya yanke maransa in dai ba su fito ba.
Zai yi tafiyarsa ne, sai dai shi Jafar ɗin da ya ɗaure wa ƙaryar zuwan ya tsaya ya ɗauko su. Ya ɗaga kai da niyyar duban bakin ƙofa, sai ya hangi fitowar sun je ruwa a tare. Ɗauke idanunsa ya daga kan Dr. Nasirin ya maida kanta. Murmushi ne kwance saman fuskarta, har fararen haƙoranta na bayyana. Da alama wata magana Dr. Nasirin ɗin ta faɗa da ta bata dariya. Janye idanunsa ya maida ɗaya side ɗin, har cikin zuciyarsa ya ji inda ya maida ɗin bai masa daɗi, bai masa ba. Ya sake canza wani, nan ma ya ji bai yi masa ba, sai ya ɗauke idonsa ya kuma maida inda suke tahowa. Zuwa yanzu sun iso dab da motocin, kana iya ganin fuskokin su tarwai ta hasken fararen ƙwayayen da suka haske wajen. Haka kawai ya samu kansa da zuba fuskar ta idanu. Wani sashin na ran shi ya je yana ɓaci ba tare da ya san dalili ba, sai ya sauke idanunsa daga wajen. Ya ma rufe su gaba ɗaya sanda take ƙoƙarin buɗe gidan baya ta shigo. A tunaninta yana gaba. Sai da ta shiga ta zauna, ta mai da murfin ta rufe, sannan ta lura da shi. Duba ɗaya ta yi masa ta kawo da kai kamar mai bacci, sai dai kuma yana jin komai, fuskarsa kamar koyaushe a haɗe take. Ta a baki ta cikin ranta tana mita. Tana kallon motar su Dr. Nasirin ta wuce gaban tasu kaɗan. Sai su ma suka tsaya daidai, sannan wayarsa da ke a tsakiyarsu ta ɗauki tsuwa. Bai buɗe idanun nasa ba. Still dai ya laluba hannunsa ya ɗauka ya kara a kunnensa. Murya can ƙasa ta ji ya ce, "Ku je kawai." Sai kuma ya shiru yana saurare na sakanni da ba su wuce 5 ba, sannan ya kuma magana. "Bajin za mu iya zuwa." Still dai wayar tashi tana kunnensa na wasu sakanni, da alama akwai abin da yake gaya masa. Sai ya sauke wayar ya buɗe idanun shi. Kana ya shiga ya rubuta gajeren SMS ya tura, sannan ya maida wayar inda take. Shi kuma ya gyara zaman shi kamar wanda dama can ya shirya wa zaman cikin motar ne. Akalla sun kusa minti 10 tsaye ana ta kira ya ki ɗagawa, yayin da zaman ya ginshi Zahra. Ji take kamar ta fita a mota ta bashi waje, don bata san ma'anar zaman ba. Shi bai ba da umarni a tafi ba, shi bai maida su gida ba. A haka ta hangi fitowar Jafar ya doso motar su. Knocking ɗin glass ɗin side ɗin Haidari, sai sauke glass ɗin yana duban sa, hannayensa ya haɗe waje ɗaya yana murmushi. "I'm sorry boss, we apologize you. Madam mata ce a baka haƙuri a madadinta." Bakin sa ya buɗe zai magana, Jafar ɗin ya saurin ta rasa. "I know, I know, ka share kawai, yau ne fa. Just some few hours ne, an gama an wuce wajen." Bai sake cewa komai ɗin ba, sai ya ɗage glass ɗin kawai. Jafar ɗin ya koma motar, shi kuma ya ba direban umarni jan su. Zahra na gefe tana gulma ita da zuciyarta. Mai shegen bakar zuciya, ko me aka yi masa oho, ni da ma fa da ma ya fasa zuwa. Ai gaba ta kai ne. Tsakinta na ƙarshe ya fito fili ba tare da ta sani ba, sai ya waiwaya ya dube ta, suna haɗa ido, kowa ya yi saurin janye ƙwayar idanunsa. Ta tsammaci zai ce wani abu ko zai tanka, sai dai babu abin da ya ce. Haka suka ci gaba da zaman kurame har suka isa wajen taron. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.